Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan guri, a wannan YouTube channel namu mai albarka na Umar Top TV. Ina wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muka yi bayanin cewa za mu yi wannan training a nan, wanda kuma za mu saka bidiyon a kan Telegram channel ɗinmu da kuma group da muka buɗe musamman don wannan training. To insha Allahu Telegram channel ɗin namu, idan kai searching Umar Top TV za ka gan shi ya fito. Za ka iya zuwa ka yi joining ɗinmu domin samun kowane kalan shirye-shiryenmu. Sannan kuma sai wanda za muka buɗe shi musamman don wannan, ka sa Umar Top TV e-commerce training, insha Allahu to za ka ga wannan. A nan ne za ka samu duk wani training da muka yi akan e-commerce, wanda za mu yi training tun daga kan yadda za ka buɗe AliExpress, yadda za ka saita shipping address ɗinka, yadda za ka saka katinka, da yadda ma za ka samu katin da za ka saka na dola, kasancewar yanzu katukanmu na gida nan ba sa yi na naira. Sannan kuma da dai abubuwa yadda har zuwa yadda za ka siyar da kayanka. To ka kasance da mu, za ka iya bin mu a Facebook Umar Top TV. Sannan idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Na gode. Yanzu da farko dai wannan shine Google Play Store. Zan shiga cikin Google Play Store kamar yadda kuke gani haka. To ga Google Play Store, zan yi searching AliExpress saboda zan yi shi ne tun daga farko. Misali wanda bai taɓa yi ba, ga AliExpress a nan. Kun ga nawa yana buƙatar na yi update, zan iya yin update, zan iya barin shi, amma bari na yi update ɗin saboda ban san abin da update ɗin zai zo da shi ba. Za mu ɗan jira ɗan lokaci kaɗan, yanzun nan zai yi update ɗin, na sani. Gashi nan kamar yadda kuka gani yana yin update. Zai idan yayi dai ba tare da ɓata lokaci ba, rijistan shi ba wahala ba ne da shi, zaka iya yi da Gmail ɗinka ma. Kana saka Gmail ɗinka kawai zai shigar da kai ne, ko kuma idan zaka buɗe shi da Google account ne ka saka, sai ka saka password sai ka shiga. Wannan na san dai bari yi wahala ba, duk ma wanda ya ma wahala ga numban waya na a sama, idan yana buƙatar wani assistant zai iya mun magana, amma dai yanzu ba sai na yi wannan ba, bari ya gama updating kawai zan shiga ciki kai tsaye sai na yi abin da zan yi domin na nuna wa mutane yadda za ku yi. Yanzu dai za mu saita ne, to a bidiyon da za mu yi na gaba insha Allahu za mu kawo sauran abubuwan, sai ku ci gaba da kasancewa da mu. Gashi kamar yanzu da kuka gani yana yin installing ne, za mu jira shi ya gama installing. Da farko kafin ya yi, kun ga nan wajen shine rating ɗin, mutum miliyan 13 ne da wasu motsi suka yi rating ɗin shi. Gashi yana da 4.5 star. To kaga da abin da gan shi ya wuce 3 star ma ana sa rai abu ne mai kyau, to balle wannan 4.5 kuma mutum miliyan 13 ne suka bashi wannan star ɗin, to kusan abu ne mai kyau. Ga kwata-kwata nauyin shi nan MB 51. Gashi nan daga shekara 12 zuwa sama za su iya downloading. Gashi yana da over 500 million download. Kun ga to haka zai nuna muku cewa wannan application ne mai kyau wanda a duk duniya ake amfani da shi. Inda za ku duba su nan wajen ƙasa, sorry, da za ku duba ƙasa, ok, bari mu gani. Da misali a shiga nan haka, sai ku duba rating ɗin da mutane suka yi. Kun gani waɗanda suka bashi 5 star, kun ga yawan su har zuwa daidai nan wajen ɗin nan shine masu 5 star, sai masu 2 star, sai masu 3, sai masu 3, masu 2, masu 1. Saboda dai a koma me kun san dole sai an samu wanda abu bai musu ba. To yanzu bari mu shiga kai tsaye cikin AliExpress ɗin. Farko idan ka riga ka buɗe kai rijista, za ka ga ya fito da kai waje kamar haka. Kamar yadda kuke ganin nan wajen shine. To yanzu abin da zamu fara yi na farko, duk zamu yi bayanin wayannan abubuwan daga wannan, daga nan wajen zuwa nan zuwa nan zuwa nan insha Allah. Kuma zamu nuna muku hanya mai sauƙi wanda za ku samu kaya da yawa insha Allah. Duk zamu yi da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan, duk zamu yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya. Amma yanzu zamu fara ne daga nan account. Da farko idan ka shiga nan wajen inda ka ga rubuta account, wannan wajen kenan, zai kawo ka nan wajen. Ga nan wajen white list, wato wish list kai, wato za ka ta iya yiwuwa ka ga wani abu kana so ka siya amma yanzu baka da kuɗin, za ka sa shi a wish list. Duk sanda ka samu kuɗin ko ka samu chance ɗin siya, sai ka zo ka siya. Nan wajen following, akwai wanda ake yin following ɗinsu, kamar ka shiga wani store kaga yana da kyau, za ka iya following ɗinsu, duk sanda suka saka sabon abu ka gani. Nan kuma kayan da ka taɓa view wanda ka gani. Wannan kuma coupons idan kana da shi wanda za su baka, kamar wanda za ka samu sauƙin kaya, za ka iya gani a nan wajen.
Yanzu nan kuma wanda kayan da ka riga ka zaɓa, ka je kamar za ka biya amma baka riga ka biya ɗin ba, za ka gan shi a nan unpaid. Ga nan wajen idan ka biya, ana preparation ɗin yadda za a yi, kamar ana packaging ɗin shi yadda za a yi maka shipping, to za ka gan shi a wajen. Sannan ga nan wajen ship, kamar an riga ma an saka shi a hanya. Nan kuma idan ka karɓa, kafin ka mai review, za ka gani a nan, za ka shiga ka yi review zuwa dai abin da ya faru. Ga nan wajen dispute, kamar ka sai abin sai ka ga ba abin da ka siya ba ne, kai returning ɗin shi. Insha Allah duk za mu yi magana akan wannan. Ga nan wajen idan kana so ka ɗau link ɗinka, za ka iya shiga wajen sai ka ɗau link ka ba wa mutum. Kamar jiya a group ɗina na Facebook, na WhatsApp, na wannan abin na saka shi a ciki. To za ka iya shiga ta nan wajen, idan kai wanda ka inviting za a ba shi sauƙi na $5. Na saka wannan kuma zan saka a ƙasan bidiyon nan. Duk wanda yake son wannan sauƙin zai iya zuwa, za ka samu coupon na $5 wanda za ka iya siyan abu da shi, sai dai in sa kuɗi kaɗan ka siya abu na wannan $5 ɗin wanda ya inviting ɗinka. Kuma idan kai ka inviting ɗin mutum, za a baka $3. To wa'annan su ne. Yanzu misali kamar ka riga ka yi register, za ka iya zuwa nan wajen, za ka saka invite code ɗin nan, to za ka samu wannan kafin ka fara siyan abu ne dai yake amfani. Ga wannan wajen help center, idan kana buƙatar wani taimako daga wajen su. Ga nan wajen shine shipping address wanda za mu yi magana akan shi, da wannan wallet ɗin inda za ka saka abinka. Insha Allah yanzu duka akan su za mu yi magana. Bari mu fara magana akan shipping address. Wato nan wajen za ka saka shipping address wanda kake so, kamar idan kai kamar adireshin ka inda in ka siya za a ringa kawo maka kayanka. To yanzu za mu taɓa shi. Kamar yadda kuke gani, nan wajen na saka guda biyu. Wannan duk dai abu ɗaya ne. Akwai wani wannan na yau misali ne sai na saka. Wannan shine default address ɗina, wannan kuma na ƙara sakawa ne. To yanzu misali idan ka shigo nan, idan baka taɓa sawa ba, za ka gan shi plain ne. Ga nan wajen da aka saka add new address ɗin nan, to shi za ka taɓa kamar haka. Kana taɓawa, gashi nan. Kun ga misali tunda ni ina Najeriya ne, kun ga ya kawo min Najeriya. To misali kamar wani zan siya wa yana Saudiya ko yana Niger ko yana ko ina ne a faɗin duniya. Misali ba wai nawa ba ne zan siya, ko kuma ina wanne ma idan ina wata ƙasa ina so a kai min, zan taɓa nan wajen. Ga ƙasashe da dama sun zo. Misali idan Saudi Arabia ne, zan shiga nan, ko ma ina ne dai kawai zan shiga, sai na saka adireshin ko da komai da komai. To kun ga nan tunda ni ina Najeriya ne zan saka. Sai wannan contact name, sunan da kaman za a gani a jikin kayan da aka kawo. To nan zaka saka sunanka, idan wani zaka siya wa kuma zaka saka sunan shi. To misali sunana Umar Ismail, zan saka Umar Ismail misali. To nan gashi numban waya. Kun ga nan saboda ina Najeriya kuma country code ina na Najeriya ne. To idan ba Najeriya ka sa ba, za ka ga country code ɗin wancan. To nan sai ka saka numban ka ba zeron farko, ba sai na saka ba saboda wannan na san an sani, kawai zan yi misali ne. Sai nan wajen address ɗinka da zaka saka. Misali kun ga street, house, apartment da dai sauransu zaka saka. Misali sunan area ka zaka saka shi kawai. Sai nan address na biyu, shi optional ne, zaka iya sa, zaka iya barin shi. Sai nan kun ga Plateau State. To saboda ni wanda na saka a Plateau State ne, shi yasa suka saka mun Plateau State. To idan ka zo nan wajen za ka ga state ɗinka dai kawai, ko kuma ka je ka zaɓi state. Za ka iya ganin state ɗaya daga cikin state ɗin Najeriya. To za ka yi haka, za ka bi ka zazzaɓa duk wanda kake so. To ni kun ga yana Plateau Jos North ɗin nan, zan iya barin shi haka ma, ko kuma na canza zuwa inda zan saka. Kun ga nan local government, saboda can wajen na riga na yi kamar yadda na muku bayani. To nan ma za ka zo ka zaɓa local government ɗinka, sai ka saka shi. Insha Allahu za a kawo maka shi har wajen nan. To sai abu mai matuƙar muhimmanci, wannan zip code ɗin. Na san mutane da dama sun san yadda ake neman zip code, kuma shine abu mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ko da baka saka wancan daidai ba, wannan dai lallai lallai ka tabbatar ka saka shi daidai, shine zip code. Yadda ake neman zip code kuma, zaka shiga browser ka, kowane browser kake amfani da ita. Bari ku gani na fita yanzu. Misali zan zo nan wajen, misali idan ina Kano ne, to zan shiga cikin browser, kowace kalan browser kawai, ba wai lallai sai guda ɗaya ba. Amma ni yanzu misali na shiga cikin Opera ne. To misali zan shiga searching. Idan na shiga searching, sai na saka misali Kano State, Kano zip code kawai ma ko haka na yi. Kun ga gashi nan ma a nan wajen ya fito min da shi, Kano zip code, ga wannan ma Kano zip code, ga wannan ma, duka dai wayannan duka na Kano, Kano, Kano ne. To misali kowane ɗaya za ka shiga zai baka daidai abin da kake so. To kun ga wayannan su ne zip code na unguwanni. To wannan kun ga dai misali ba su saka gaba ɗaya unguwan ba. Ya kamata sai lallai ka tabbatar ka ga na wajejen ku. Misali ga wannan, kun ga ya faffaɗi unguwanni. To za ka iya shiga Kano Town Area zip code ɗin nan, to za ka iya shigan shi.
Sai ka ɗauko zip code ɗin inda kake so. Ga wani waje 'Yan Dusa, ga Aminu Kano Road, ga BUK Road, da dai duk inda kake so ga su a nan wajen. Za ku ga ma kusan iri ɗaya ne, sai an faɗi wajen unguwa 10 duk suna amfani da zip code ɗaya ne ko kuma ma sama da 10. To kun ga ga wannan kuma Sabon Gari area, ga su nan. Kun ga wa'annan nasu ne inda suke kamar area Sabon Gari da sauransu. Idan kai ƙasa, ga wani waje wannan Gyaɗi-gyaɗi, wai Karkasara. To ga su kuma nasu. A haka dai duk zaka zo sai ka tabbatar ka ga naku ko ina yake. Kawai abin da zaka rubuta kenan, sai ka yi copy ɗin shi, sai kawai ka saka a nan wajen. Kana saka shi kenan, ka saita shipping address ɗinka, shikenan sai kawai ka fita. Zaka gan shi ya fito a nan kamar inda na saka wayannan. To sai abu na biyu kuma wannan inda zaka saka wallet ɗinka, katinka wanda zaka yi amfani da shi. Zaka taɓa shi kamar haka. Kun gani akwai, na riga na saka guda ɗaya a nan, da ban saka ba iya wannan add ɗin kawai zaka gani. To zaka taɓa add ɗin. Idan ka taɓa add ɗin, gashi nan kun ga a nan wajen zaka saka number bayan katin ka, nan kuma zaka saka sunan da yake bayan kati. Ba dole sai naka ba, misali ko na wani ne in dai zai hau zaka iya saka. To sunan da yake bayan katin sai ka sa a nan, sai ka saka expiry date ɗin, sai wannan kuma CVV, akwai wasu nambobi guda uku a bayan kati, sai ka saka. Kana saka sai ka shiga save. Idan ka shiga, gashi wannan suka ce after you add Mastercard za a cire $1 ko kuma €1 ko kuma dai depending a wani irin kati ne, za su ɗan cire wani abu na wannan ɗin wanda za su processing, kaman processing ne, amma kuma idan yayi za su iya dawo maka between 1 to 7 business days. Gashi kamar yadda suka faɗa a nan wajen, za ka saka wannan, shikenan. Idan ka saka wannan ka gama mai wahalar. To ka saka wa'annan abu biyu, su suna da matuƙar muhimmanci wanda ma dole sai da su kafin za ka yi. Idan ka saka wannan shikenan. To kamar yadda na faɗa muku nan wajen, idan misali akwai invitation code ɗina, gashi bari na saka, zan saka shi a saman screen ɗin ma za ku gani. To za ka iya shiga nan wajen sai ka saka shi. Idan kuma da link ne za ka iya shiga. To nan wajen kawai za ka shiga enter code here, kana saka sai ka redeem. To za ka samu voucher wanda za ka iya amfani da shi na kwana 30, ai na $5. Sai na help center, idan kana buƙatar wani taimako daga gare su za ka taɓa shi. Sai wannan question and answer, idan kana so ka yi wani tambaya musamman za ka saka. Sai wannan suggestion, app suggestion, kamar kaya wanda app ɗin suka suggesting maka wanda kamar ake ɗan siya ta area ku. Ok, wannan idan kana da wani suggestion ne, na manta, kaman dai rating kenan in short kawai shi kenan. To ga nan wajen coins. Coins ɗin nan da kuke gani yana da matuƙar muhimmanci, ana iya yin amfani da shi wajen siyan kaya. Misali za ka iya samun kaya wanda za a ce $10 ne misali, to sai a ce za ka iya amfani da coins na $4 sai ka biya $6. To kun ga zai amfani. Kun ga kaman wannan mic ɗin gashi kamar yadda kuke gani. To kun gani sun ce zan iya ba da coins 44, zai saving min wannan kuɗin. To kun ga abin da zan siya. To da babu, kun ga zan biya kuɗi mai yawa. Ga wannan abun, wayannan da duk abubuwan da ka gani a nan wajen za ka iya samun su da coins. Sannan hanyar da ake samun coins ɗin gashi nan a nan kamar yadda kuke gani nan. Kullum zaka idan ka shiga, misali yanzu na shiga day 1, kun ga na karɓa successful. Gobe zan dawo day 2, shine day 2, gashi a nan wajen zan karɓi 30 coins. Jibi zan dawo zan karɓi 40, gata 50, haka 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 dai har zan karɓa. Sannan akwai hanyoyi da ake samun coins da yawa. Akwai wanda zaka buga kaman game. Bari mu dawo, kun ga nan muna nan ne, bari mu dawo nan za ku gani. Kun ga idan muka dawo nan gashi, kun ga ga coins a nan wajen. Idan na taɓa shi haka za ku ga akwai hanyoyi da ake samun su da yawa. Ok, to abin update ɗin nan da aka yi sun cire. Da akwai wani waje da za ka kaman za ka shuka irin bishiya da yaka online ɗin, sai ka zo ka yi. Kun ga yanzu coins ɗin da nake da shi, ina da guda 2,000 da wani abu, ina da kaman $26 a kan shi. Kun gani? To yanzu waɗannan su ne hanyar da ake bi a samu coins, kuma ga amfanin shi kamar yadda na faɗa muku. Duk kayan da ka gani a nan wajen za ka iya siya sai ka biya da coins, sai ka biya kuɗi kaɗan, dole dai sai ka biya kuɗi. Sannan ga wannan waje da aka sa group buy, kamar misali yanzu ina so zan sai abu a wajen, zan shiga haka. Idan na shiga zan iya samun wani abu na wajen wanda yake wajen, to zan saka shi. Kamar yanzu waɗannan abubuwan, duk abin da ka gani, kamar wannan takalmi ne, zan iya idan ina so na siya, to sai na shiga haka. Idan na shiga, misali wannan takalmin in ya mun kenan, to zan ɗauki link ɗin sai na je na saka kaman a group, mutane da yawa in za su siya, to za mu samu 50% off. Misali idan $50 ne, to kaga za a same shi a $25 kenan. To wannan shine kawai in short. Na ga ya ɗan yi nauyi, bari mu fita.
Duk wa'annan kayan da ka gani a nan wajen, amma iya dai na wa'annan wajen ne za ka iya samu. Idan ka samu abin da kake nema, to a nan wajen shikenan. Kun ga kaman wannan abin ma, kun ga kaman wannan Bluetooth ɗin shi ma, kun gani za ka same shi a $3.8 idan ka samu mutane wanda za su siya. To misali zan taɓa shi haka. Na ga abin ya ɗan yi nauyi ne, ban san me yasa ba, amma dai na san dai an fahimci daidai gwargwadon abin da nake nufi. Na so ya buɗe sai na nuna yadda za ka yi ka samu wannan sauƙin. Akwai bidiyo na ma dai duk da na yi na baya a YouTube channel ɗina, duk na yi su a baya. In ka shiga za ka iya ganin su yadda za ka samu kaya mai sauƙi a AliExpress. To wannan dai shine kawai abin zai ɗan ci mana lokaci, na ga yayi nauyin buɗewa. Sannan ga nan wajen super deal, nan wajen kenan za ka taɓa shi haka. Wannan shine super deal kamar yadda kuke gani a nan. Kamar wani bonanza da ake yin shi, zaka iya zaɓen kaya kamar guda uku, za a maka sauƙi. Kun ga wannan ma yadda yake, kun gani a $35 za ka siya $7. To za ka zaɓi kamar kaya guda uku sai ka biya kuɗin su, ka biya shi kenan, ka biya sai a kawo maka su duka guda uku. Ga wannan kuma wanda za a maka sauƙin $4 kenan idan ka shiga. Akwai dai abubuwa, hanyoyin da za ka samu kaya masu sauƙi da yawa. Kun ga duk kayan nan wajen za ka samu sauƙi mai yawa a kansu. Kun gan su nan, sai kaya sai wanda ka zaɓa, kuma za ka samu akwai abubuwan da mutane da dama suke buƙata. Ga su nan dai duka wa'annan su ne, ba tare da na yi dogon surutu ba. To wa'annan su ne. To a daidai nan wajen zan tsaya a wannan bidiyon. Idan na zo na gaba zan nuna yadda ake searching ɗin product kowane iri ne da abubuwan da ya kamata a yi, saboda duba da yanayin lokaci ga shi na ci wajen minti 16. To insha Allah idan na zo nan gaba zan yi wancan kamar yadda na yi bayani yadda za ka yi searching ɗin product. Insha Allah hanyar searching akwai kala hanya uku wanda ake bi, duk zan yi. Kada ku manta da yin liking ɗin wannan bidiyo da sharing wa 'yan uwa domin su ma su amfana da wannan garaɓasa da ake samu tuntuni an bar mu a baya. Na gode, mai magana Umar Top TV, sai mun sake haɗuwa a bidiyon gaba.